أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine darasinmu na huɗu a wannan littafi mai albarka, Sahihul Muslim da Sahihul Bukhari. Za mu tashi a cikin wannan babi da yake faɗi, babu min addini alfiraru min alfitani. Yana daga addini ka gudu daga fitina. Idan fitina ta zo, ka gudu ka ƙyale ta, yana daga cikin addini. Sai yasa muke kira ga duk waɗanda fitina ya shafi yankinsu na kashe-kashe, su tashi su gudu, kar su tsaya suna cewa ai ana aka haife su. A'a, ka tashi ka gudu, ka yi hijira daga gurin da yake da fitina, ka tafi inda ba fitina, yana daga cikin addini shi ma. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة عن أبيه، ya anso gababan shi, عن أبي سعيد الخدري أنه قال, cewa shi ya faɗa, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, da Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi ya faɗa, يوشك, ya kusa, أن يكون خير مال المسلم, ya zamo mafificin dukiyar musulmi shine غنم, akuya, يتبع بها شعف الجبال, za ka ga yana bi da wannan akuya tasa gefen duwatsu, yana gudu saboda gudun fitina, ومواقع القطر, da gefe-gefen ruwa, inda ruwa ke zuba kenan, saboda gudun fitina. To wannan duka yana daga cikin addini, ka gudu daga fitina. Kuma yana daga alama na tashin alƙiyama, za ka ga mutane nan gaba suna guduwa da dabbobinsu zuwa tsaunuka, suna guduwa da dabbobinsu zuwa bakin kogi, zuwa rafka, saboda gudun fitina. Za a kashe su, za kuma a karɓe dukiyoyinsu. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. يفر بدينه, yana gudu da addininsa, من الفتن, saboda fitina. Babun ya zo mana ƙaunin Nabi sallallahu alaihi wasallam, zancen manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi ya faɗa, أنا أعلمكم بالله, ni ne fi sanin ku ga Allah, na fi ku sanin Allah, na fi ku ma'arufa, وأنا المعرفة فعل القلب, kuma shi ma'arufa, sanin Allah, yaqin, aiki ne na zuciya, ba aiki ne na zahiri ba. Da qaulin Allah ta'ala, saboda zancen Allah subhanahu wataala na faɗi, ولكن يؤاخذكم بما كسبتم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Yawa, Allah zai riƙe ku da abin da zuciyanku ta ɗoruwa. حدثنا محمد بن سلام قال يا فدا خبرنا عبدة عن هشام عن أبيه عن عائشة أنا سوق عائشة قالت فدا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, من ذا الله tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya zamo, إذا أمرهم, idan ya umarce su, أمرهم, yana umartar su, من الأعمال, daga aikace aikace, بما يطيقون, daga abin da su iya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan zai ba da aiki, zai ba da umarni, yana ba da umarni da abin da ya zamanto mutane za su iya. قالوا, suka faɗa, إنا لسنا, mu ba mu zamo ba, كهيئتك, kamar siffan ka ya Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. إن الله, kai Allah, قد غفر لك, ya gafarta maka, ما تقدم, abin da ka gabatar, من ذنبك, daga zunubinka, وما تأخر, da abin da ka jinkirta. Fa يغضب, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hushi, حتى يعرف الغضب, har a san hushi, في وجهه, a fuskansa. ثم يقول, sai annabi ya faɗa, إن أتقاكم وأعلمكم بالله أنا, mafi tsoron Allah ku kuma mafi sanin ku ga Allah ni ne, na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah. Saboda haka manzo Allah sallallahu ya fi kowa tsayawa da haƙoƙin Allah, ya fi kowa tsayawa da umarnin Allah. Sai yasa idan aka faɗi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalma cewa Allah ya gafarta mishi zunubin sa, abin da bai yi ba da abin da zai yi nan gaba, manzo Allah sai fushi. Saboda haka yana nuna kamar ana raunana aikinsa kenan. Babun ya zo mana man karaha an ya'uda, wanda ya iya koma fil kufr, cikin kafirci, kama ya kawo, kamar yadda zai ki an yulqa fin nari, A jefa shi a cikin wuta. Min al-imani, yana daga imani. Ka ƙi ka koma kafirci kamar yadda za ka ƙi a saka a cikin wuta, ka kiyaye haka, yana daga imani. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, an so kuma manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, kala faɗa: salasun man kunne fi, abubuwa guda uku wanda ya zamo daga cikinsa, waje da halawatul imani, ya samu daɗin imani. Man kana Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi, wanda Allah ya zamo da manzansa su ne fi soyuwa a gare shi, ya fi son Allah, ya fi son manzan Allah, to wannan ya samu daɗin imani. Idan ya zama to min masu wahu ma daga abin da ke wurin su, ya fifita Allah, ya fifita annabi akan dukiyarsa da ƴaƴayensa da iyayensa da komai nasa, ya fifita, ya sanya Allah gaba da annabi akan komai. Duk al'amari da ya taso zai ce to me Allah ya ce, me annabi ya ce. Wannan in ka ga mutum haka, to wannan ya samu daɗin imani, saboda ya fifita Allah, ya fifita manzon Allah akan komai. Man ahabba abdan, wanda ya so da kuma wanda ya so bawa, la yuhibbuhu, bai so shi ba, illa lillahi, sai saboda Allah azza wa jalla mai girma ɗauka. Za ka so mutum, ka so shi ba dan kuɗinsa ko motarsa ba ko dan ƙarfinsa, a'a, ka so shi dan Allah. Wa man yakrahu, da kuma wanda zai ki an ya ude ya koma fil kufri, cikin kafirci, ba da idan an qadahu Allahu minha, bayan Allah minhu, bayan Allah ya tsamo shi daga cikin kafirci, kama ya karahu, kamar yadda zai ki ayyul kafin nari, a jefa shi a cikin wuta. Babun ya zo da tafadul alil imani fil amali, fifikon ma'abuta imani yana tabbata ne bil amali, da aikace aikace. Yanayin aikin mutum haka yanayin imanin sa yake tsere ma yan uwansa a wurin imani. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فدا يدخل أهل الجنة الجنة، ‘yan aljanna za shiga aljanna, wa ahlun narin nara, ‘yan wuta kuma za shiga wuta. Sun mai kullahu ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: akhruju, ku fitar, minan narin, daga wuta, a fitar da man kana fi qalbihi, wanda ya zama a zuciyar shi, misqali zarratin habbatin min kardalin min imani, a fitar da wanda ya zamo a cikin zuciyar shi akwai daidai misalin ƙwaya na gadagi na imani. Allah sai ya ce a fito da shi. Fa yakhrujuna minha, sai a fitar da mutane daga cikin wannan wuta, kaci zuwa du sun yi baki irin, fuskan su ta yi baki irin. Wa yulquna, sai a jefa su fi nahar haya, a kogin rayuwa, awal hayati, ko kogin rayuwa. Shakka Maliku, Maliku yana kwankwanto akan wannan hayati annabi ya faɗa ko haya. Fa yumbituna, sai ga suna tsurowa, kamata butul habbatu, kamar yadda ƙwaya take tsurowa, fi janibi saili, a sasannin Jigawa, za ka ta fito tana kyalli, tana haske, tana liblib. Alam tara, ba gani ba ne, annaha, cewa ita ta kuruju, tana fita, safura'a, mai fatsi-fatsi, multawiyatan, mai launi launi, tana mai haɗuwa. To haka waɗannan 'yan wuta aka fito da su daga wuta kai su wannan kogi na rayuwa, haka za su fito. Kala Wahaibu, Wahaibu ya faɗa, haddasa Amru, Amru ya faɗa, ya zantar da mu alhayati, ya ce alhayati ne. Wa ƙala, ya faɗa, khardalin min khairin, shi a ruwaya shi ba ya ce khardalin min ibani ba ne, khardalin min khairin, ƙwayar daga dangi na alkhairi, abin da ya faɗa kenan a ruwayarsa. حدثنا محمد بن عبيد الله قال فدا حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن أبي أمامة بن سهل أنه شواشي سمع أبا سعيد الخدري، يا جاء أبا سعيد الخدري يقول لنا فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata a gare shi ya faɗa: baina, muna nan, ana na'imun, muna bacci, ana na'imun, ina bacci, ra'aytun nasa, annabi ya ce yana bacci sai ga mutane, yu'raduna alayya, ana bijiro min da mutane a mafarki kenan, wa alayhi qumusu, ya ce mutanen nan da ake bijiro min da su suna da riga a jikinsu, a rigunan su ɗin nan, min ha ba bulgus sudiyya, akwai wanda rigar shi ta kai tsawon hantsansa, wa min ha ma duna zalika, akwai kuma wanda rigar shi bata kai tsawon hantsan shi ba. Wa urida alayya Umar bin Khattab, annabi ya ce a haka ana nuna mutane kala kala, sai aka nuno mun Umar bin Khattab, wa alaihi kamisun, yana da riga, shi riga shi juruhu, yana janta har ƙasa. Qalu, sai suka faɗa: ma awwalta zalika ya Rasulullah, me ya ka fassara wannan mafarki naka ya Rasulullah? Kale ce addini, addini. Yanayin mutum yadda ya riko da addininsa, wato sai na Umar ya riko da addini gabaki ɗaya, wani addininsa ya tsaya mai bakin gwiwansa, wani bakin cibiyarsa, wani bakin kafaɗarsa, amma sai na Umar gabaki ɗaya ya riko da addininsa.
Wannan abin da ke nufi kenan. Babun ya zo mana alhaya'u min al-imani. Kaga kunya tana daga imani. Saboda haka wannan babu zai magana akan kunya. An kaga mutum bai da kunya, to ba yana da alamar ƙarancin imani. Saboda haka Allah ya kiyaye. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله tsira da aminci Allah tabbata gare shi, marra ala rajulin, ya shuɗe wurin wani mutum, min al-ansari, daga lansarawa, wa iza akahu, shi wannan balansare yana ma dan uwansa wa'azi, fil haya'i, akan kunya, yana ta mishi fada, yana mai wa'azi akan kunya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi fada ce: dawo, ka ƙyale shi, wa innal haya, kaga kunya, min al-iman, tana daga imani. Babun ya zo rabe mana. Saboda haka idan kaga mutum bai da kunya, yana yin abin da ya ga dama, bai jin kunyan mutane, bai jin kunyan halittu, bai jin kunyan rana, bai jin kunyan wata, bai jin kunyan Allah, bai jin kunyan komai a gaban mutane abin da yake so, to wannan alama ne na shi imani a tare da shi. Saboda haka kunya tana daga alamar imani. In kaga mutum baya da kunya, to wannan yana da rauni a imaninsa, imaninsa kankani ne. Babu ya zo mana fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa kallu sabilahum. Wannan babi zai magana ne akan idan suka tuba, suka mi tsayi da sallah, suka ba da zakka, to ya Rasulullahi, ka fita ta farkin su, sun kuɓuta da addinin su da dukiyar su. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال فدا حدثنا أبو روي الحرمي ابن أمارة قال حدثنا شعبة عن واقدي بن محمد قال سمعت أبي، ناجي بابانا، يحدث، yana zantarwa ne ibn Umara, yana zantarwa ga dan Umara, ya ce dan Umara ya faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kala faɗa: umirtu, an umarce ni, an uqatilan nasa, in yaƙi mutane, in yaƙe su, hatta ya shahadu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida babu wani sarki sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa yuqimu salata, su da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka. Annabi ya ce fa iza fa'alu zalika, idan suka aikata haka, asmu minni dima'uhum, dukiyansu jininsu ya tsaro a gare ni, wa amwalahum, da dukiyansu, illa bi haqqil Islami, haqqin musulunci, wa hisabuhum, kaga hisabin su, binciken su, alallahi, wannan yana ga Allah. Babun ya zo na man kala, wanda ya faɗa, inal imana, kaga imani, huwal amalu, shine aiki, aikinka shine imaninka. Qaulin lahi ta'ala, saboda can Allah ta'ala, wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Wannan ita ce aljanna wanda muke gadar muku na daga ayyukanku da kuka yi. Yanayin aikinka da aikinka ne zaka gaji aljanna. Ya wa qala iddatun, wasu jama'u suka faɗa, min ahli ilmi, daga cikin mawuta ilimi, fi qawli ta'ala, a zancen Allah ta'ala, wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Wa rabbika, na rantsi da Ubangijinka, lanas'alannahum, wallahi za mu tambaye su, ajma'ina, baki ɗaya, amma kanu ya'malun, ga abin da suke aikatawa. An qaulin la suratul Hijri, an qaulin lahi ta'ala, Allah, an qaulin la ilaha illallah, za mu tambaye su akan zancen la ilaha illallah. Wa qala, ya faɗa, limisli hadha falyamal al-amilun, misalin haka ne kowane mai aiki zai aiki. حدثنا أحمد بن يونس وموسى بن إسماعيل قال sun faɗa حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، kaga manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi, su ila, an tambaye shi, ayyul amal al afdal, wani aiki ne fi? Fa qala, annabi ya faɗa, imanin billahi, a duk cikin aiki babu abin da yafi ka imani da Allah, wa rasulihi, ka imani da manzansa. Ila aka faɗa, summa maza, sai mai kala ya faɗa, aljihadu, zuwa yaƙi, fi sabilillahi, ka je yaƙi saboda Allah domin ka ɗauka kalmar Allah. Kila aka faɗa, summa maza, sai mai kala ce, hajju mabrur, aikin hajji managarci, wanda zaka tafi dan Allah ba dan wani abu ba. Babun ya zo bina idza lam yakun al-islamu ala haqiqati, idan musulunci bai zama a zuciyar mutum akan haqiqiya, akan yaqini ba. Wannan babu zai magana akan haka. Wa kana alal istislam, musulunci ya zama ne akan mika wuya, aula khawfin, ko tsoro, min al daga kisa. Da kaulin lahi ta'ala, domin zancen Allah ta'ala, qalat al-arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Eh, waɗannan Laraba sun faɗa sun ce sun imani. Allah ce ya ga musu ba ku yi imani ba, ku ce dai kun mika wuya. Suratul Hujurat. Fa idza kana al haqiqati, idan imani ya zama akan haqiqa, to ba huwa ala qawli, yana kan ma'aunin zancen Allah jalla zikiru, wanda ambatan Allah ya ɗauka ya girma. Allah yana cewa inna dina inda Allah islam, addini a wurin Allah shine addinin musulunci, wato mika wuya ga Allah gabaki ɗaya, ka miƙa wuya ga Allah gabaki ɗayanka. حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن زهري قال أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص عن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi, a bara haɗin ya ba wasu jama'u wani abu, wato dukiya kenan. Wasu adun jalisun, ga Sa'ad yana zaune. Fatarka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan, annabi sai kyala wani mutum bai bashi ba. Huwa ajabuhum ilayya, shi Sa'ad ya ce wannan mutumin shine mafi kawatuwa a gare ni, nake ganin ya fi bukatun wannan abu. Fa qultu, na faɗa ce, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, malaka an fulani, da ke gare ka ga wani da ko ba bashi ba. Fa wallahi, ya ce na rantsi da Allah, inni la arahu mu'mina, ina ganin shi fa shi mu'mini ne. Fa qala, sai annabi ya ce, au musliman, ko kuma musulmi ba. Fa sakattu, sai ne shiru, kalilan kaɗan. Sun magalaba ni, sai ya rinjaye ni, ma alamu minhu, abin da na sani da gare shi. Fa qultu, sai na ƙara kwankomawa da maƙalati ga zance na. Fa qultu, na ce, malaka an fulani, ya Rasulullah, me ke gare ka ga wani, ga wani nan fa. Fa wallahi, ya ce na da Allah, inni la arahu mu'minan, ni ina ganin shi mu'mini ne. Fa qala, fa da'u musliman, ko kuma musulmi. Sun magalaba ni, sai ya rinjaye ni, ma alamu minhu, abin da na sani daga wannan mutum. Fa uttu, sai na koma lima qalati ga zance na. Wa aja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shi ma ƙara kwankuma mun da zancen da ya faɗa. Sun makala, ya faɗa, ya Sa'adu, ya kai Sa'adu, inni law iyar rajula, ni ina ba wani mutum, wa gairuhu ahabba ilayya minhu, wani su kuma shine fi soyuwa a gare ni. Khashiyata, saboda tsoron an ya kuba wallahu fin nari, kada Allah ya kifa shi a cikin wuta. Wa rawahu Yunus wa Salih wa Ma'mar wa Abu Naqi az-Zuhairi an Zuhuri. Wannan kenan, wani idan aka hana shi abun alheri ne a gare shi. Da so da yawa akwai abin da za a ga idan aka ba mutum to musiba ne a wajen shi. A bar shi a yanda yake shi fi alkhairi a wurin shi. Shi wannan abu shine zai tsare mishi imaninsa, shine zai kiyaye mishi mutuncinsa. To Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan zai alheri ya kyauta kan auna irin waɗannan ma'aunai, yanayin imanin mutane, yanayin yaƙinin su, yanayin tasdiqin su, sai musu alheri haka. Saboda wani idan aka mishi abin da ya wuce yanayin ƙarfin imaninsa, daga nan sai halaka. Misali, a yanzu za ka ga wani ko kuɗi ya samu sai ka ji za mu ɗora wani, za mu haɗa shi da hukuma, za mu walakanta shi, za mu ci mutuncinsa. Saboda me yasa? Saboda ya ga ya samu wadata. Nal insana ya daga an rawu sagala. To amma idan ya ga bai da kuɗin nan, lokacin ne za a zauna da shi lafiya, a zauna da shi cikin mutunci. Saboda haka sai sa manzala sallallahu alaihi wasallam ke faɗi, mutane kala kala ne, akwai wanda talauci ke gyara shi, akwai wanda arziki ke gyara shi. Ha anan sayyidina Usmanu yake faɗi, yake cewa, Rasulullahi, ni ina daga cikin wanda arziki ke gyara ni ba talauci ba. Babun ya zo mana ifsha'i salami, daidaita sallama, min al-islam, yana daga cikin musulunci. Wa qala Ammaru, Ammar ya faɗa, salasun, abu uku, man jama'a hunna, wanda ya taro abubuwa guda uku nan, faƙar jama'al imana, ya tara imani. Al-insafu, adalci, min nafsika, da kanka, kama kanka adalci. Duk abu da ya zo ka fara ma kanka, kama kanka adalci. So da yawa za ga mutum wani a kansa ma bai iya ma adalci balle ma waninsa. Allah ya kiyaye mu. Wa bazul salami, kuma ka bada sallama lil alami, ga halitta, halittu gabaki ɗaya karɓar sallama, mutum ne, dabba ne, aljanne, itatuwa ne, gida ne zaka shiga ba kowa, kai sallama. Wal infaqu, kuma ka ciyar min iqtari, gaban ƙoro. Kar ka zama kana ƙoro ba a ƙoshi a gidanka. Gidanka za a ci mudu 2 na shinkafa ko na hatsi a ƙoshi, amma sai ka bada mudu 1.5. Wani daga cikin ƙoro. Kuma idan mutum yana haka, a imani na ragewa a zuciyar shi. Kuma tashi alƙiyama mutum yana ƙuntata ma iyalinsa, bai tausasa ma iyalinsa, bai ma iyalinsa hidima, bai kyauta musu, yakan tashi alƙiyama kamar ƙwarangwal, saboda haƙƙin wannan iyalin nasa na bai iya ciyar da su, bai ci da su, ko ba tare da kan gajiyawa ba, a kan ƙauro. Babun ya zo mana a kufranul ashiri wa kafarin duna kufurin, kafircewan jama'u da kafircewa da ke kuma bayan kafirci. Fihi a gashi an Abi Sa'id al-Khudriya, an so ga Abi Sa'id al-Khudri, annabi sallallahu alaihi wasallam, an so ga manzo Allah. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال يا فلا قال النبي صلى الله عليه وسلم، من ذا الله إرادة من شلاش تبتا غشي يا فلا يشي أريت النار، an nuna mun wuta. Fa iza akasaru ahliha nisa, yace sai na ga fi yawan wanda suke a cikin wuta ɗin nan mataye ne. Ya kafurna, suna kafircewa, ko ya kafurna, suna butulci. Ila aka faɗa, ay kafurna billahi, suna kafircewa ne da Allah. Kale ce kafurna ashira, suna kafirce ma cuɗanya. Eh, Ba sa so mazajen su kwanta da su, shine kafurnal ashira, suna kafirce ma cuɗanya tsakanin mazajen su. Wai kafurnal ihsana, suna kafirce ma kyautatawa. Duk yadda za ka kyautata mace, wata ne ta ce baka taɓa maka ta komai ba. Ka mata hidima, ka mata hidima, ka ta ce baka taɓa mun komai ba. An gane ko? Annabi ya ce lawa santa ila ilahun dahara, da za ka kyautata ma mace zamani mai tsawo, tsawon zaman ku da ita a aure shekara 40, shekara 50, sun mara aita minka shay'an, sai wata ta ga wani abu wanda bai mata ba a cikin a tare da kai, ƙala za ta faɗa ma ra'aytu minka khairun, za ta ce tun da yake kai ba taɓa ganin alheri ba, ba taɓa mun komai ba. Duk wannan alheri da kuma ta tsawon lokaci ba za ta taɓa ganin shi ba. Saboda haka mata suna da wannan ɗabi'u guda uku. Na farko, kafirce mu cuɗanya, ba sa so mazajen su kwanta da su. Sannan kuma suna kafirce mu kyautatawa, sai ka mace alheri wata ta raina, wata ma ta ce an cuce ka, ba daidai ba, wannan abun ma ba bai ma kuɗin shi bai ma kai haka ba. An gane ko? Sannan kuma duk alherin da aka mata, da kun samu matsala ita su ɗaya, sai ta ce ai baka taɓa mata komai ba. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Mata ma su riƙi wannan rashin cuɗanya da mazajensu, yadda da mazajensu kwanta da su, shine makaminsu na ladabtar da namiji. To duk mace da ta riƙi wannan shine makaminta, to ta shiga cikin masifa. Daga nan ta koya wa mijinta zina, daga nan sai ya fita ya fara bin wasu a waje. Daga nan kuma duk lokacin da ya fara wannan abu ya ji daɗi, to in ma kin iya yarda da shi ba zai damu ba, sai ya ga bari ya tafi. Idan ya je ya ba da kuɗin shi zai je, ko ya je in ya samu wata shashasha za ta mai abin da yake so. Kin ga ke da mijinki ya zama na wata, saboda lalacewa da ya same ki na ƙin barin ya kusance ki. Saboda haka wannan ba ɗabi'a ba ce a namiji. Duk lokacin da macen shi ta hana shi ya kusance ta, ta ƙi yadda da shi, to da zaran ya fita waje je samu wata shashasha ta biya mishi buƙata, to daga nan kuma shikenan ya riga ya zama nata, kun zama ku biyu. Duk lokacin da ya matso kika ƙi yadda, to sai ga bai damu ba, sai ya tafi can, saboda kin ga kin riga kin fara nuna mishi wannan hanya. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Ko da ma kin dawo kin amince da shi, shi ba zai taɓa gamsuwa da ke ba. Duk lokacin da kika bari ya je ya fara a waje, to ba zai taɓa gamsuwa da ke ba. Saboda haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, tsare mana mutuncin mu. Za mu tsaya wannan darasi na huɗu na Sahihul Bukhari insha Allah, sai kuma Allah ya kai mu a karatu na gaba. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa man tabahu ila yawmiddin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.